Mata yawanci yanzu ba sa aure don soyayya. Mata suna neman gurin fakewa ne kawai, saboda su ma an takura musu a gida. Amma kaga idan ka auro wadda take son ka, kuka yi auren soyayya, ka san Allah, abubuwa 80% of wahala zai ragu maka a rayuwar nan. Yawancin mata yanzu suna neman matsuguni ne ba. Yawancin mata yanzu suna neman inda za a dinga ba su financial support ne. Yawancin mata suna neman yanzu inda idan baka bayar ba sai ta frustrating rayuwanka ta ce.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Dai wannan lokacin da ake ciki, mafi yawan al'umma, musamman matasa, za ka ga cewa suna yawan shan tsangwama daga hannun 'yan uwansu matasa ko kuma a al'ummar gari, cewa kai kai ko kuma ke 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 wance, lokaci ya yi wanda ya kamata a ce kin yi aure ko ka yi aure. Dama masu iya magana sun ce duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Sannan abin da babba ya hango ba yaro ko da ya hau a iccen rini ba zai hango wannan abin ba. Wannan baiwar Allah ta ga jiya kuma ta ga yau a rayuwar aure. Haka kuma ta zauna da mata da dama a rayuwa, wanda haka ne yasa tabba maza da dama shawarwari abubuwan da ya kamata su diba ko kuma su tabbatar suna da shiya kafin su ce sun tunkari wata da sunan za su aure ta. Inda ta yi bayani dalla-dalla akan abubuwan da ya kamata 'yan uwa maza su diba domin yin aure a rayuwarsu wanda ba za su yi da sun sani ba ko kuma ba za su shiga cikin halin ha'ula'i ba. Ga dai wannan baiwar Allah yadda ta yi jawabinta dalla-dalla tare da ba da shawarwari mai kyau, wadda ina da yaƙinin cewa dukkanin matashin da ya kalli wannan bidiyo to zai ƙaru ƙwarai da gaske, kuma zai ji sauƙin wasu al'amura da sun ka sha mai kai a rayuwa nan gaba kaɗan insha Allahu.
Maza, duk yadda za a yi, duk wahala, duk daɗi, duk matsa maka da ake yi a gida, ka kawo mata, ka kawo mata. Duk bully da friends ɗinka za su rinka maka su ce maka wai kai ka zauna baka da mata. Ka tabbata ka auri macen da take son ka. Mata yawanci yanzu ba sa aure don soyayya. Mata suna neman gurin fakewa ne kawai, saboda su ma an takura musu a gida. Amma kaga idan ka auro wadda take son ka, kuka yi auren soyayya, ka san Allah, abubuwa 80% of wahala zai ragu maka a rayuwar nan. Yawancin mata yanzu suna neman matsuguni ne ba. Yawancin mata yanzu suna neman inda za a dinga ba su financial support ne. Yawancin mata suna neman yanzu inda idan baka bayar ba sai ta frustrating rayuwanka ta ce maka ai excuse me, haƙƙinta yana wuyanka ne. Amma kuma kaga idan ka auro matan da kuka yi auren soyayya, watan ma sai dai ta ce maka to ka bata kuɗi ta fara sana'a, that's idan bata aiki kenan. Kaga su wannan bani banin zai ragu maka. Kuma ba za ta ji ƙyashin dan ta cire ta bayar ta zo ta maka gori a kai ba. Maza, ku make sure kun auri matan da suke tausayinku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.